A wa min zalika, daga cikin haka, annallaha amarahu, Allah maɗaukakin sarki ya umarci manzon Allah ya tara al-akhira. Allah ya umarci Allah ya zaɓi lahira alal ula akan duniya. An Allah ya umarci manzon Allah ka zaɓi lahira akan duniya, ka mai da hankali wajen neman lahira, babu ruwanka da duniya da 'yan duniya. In ji Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka al'ulama suke warasatul anbiya. Malamai, ka ce kai malami ne, ka biyo titin malinta, kai magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to lallai sai ka siffanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake halak a wajen waɗansu mutane, ko da kai tsaye ba a haramta ma ba, zai zama kai ba daidai ba ne kai, saboda kai magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi isa wata magana da Muhammad bin Salih al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram, yace bai kamata ba, ba daidai ba ne a ga malami yudahimun nasa fil aswaqi, yana cincirundo, yana furmutsu da sauran mutan gari a kasuwa a wajen neman kuɗi. Bai kamata a ga malami haka ba. Ya zama na rayuwa kake irin ta su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, a fito a samu wanda agogonsa ya lalace a gyara masa, in aka samu na siyan gurasa a siya a koma library. Amma a ga duk wata cuwa-cuwa da buge-buge da wata harƙalla da kai ake a kasuwa, wannan ba daidai ba ne. Saboda haram ne? A'a, saboda ka zaɓi ka gaji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda nake so mu gangaro. Imam Ibn Kathir ya ce Allah ya umarce shi an yaktara al-akhirata ala al-ula, wa kana yahrumu alaihi, ya kasance yana haramta akan manzon Allah an yamudda ainihi ila ma mutti bihi al-mutrafun. Haramun ne akan manzon Allah ya sanya idansa akan abin da mutti bihi suke jin daɗi da shi almutrafuna, masu kuɗi, masu mulki, masu yalwa da suke morewa duniya. Haramun ne akan manzon Allah ya sa idansa ji shi ma yana so ya yi irin wannan rayuwa. Kai ma haka malami ya kamata ka kasance, kamar yadda muka faɗa, gashi Muhammad bin Salih al-Uthaymin yana faɗa a cikin Fathu Zil Jalali wal Ikram, duk abin da 'yan duniya suke na jin daɗi da morewa da gina manyan gidaje da hawan manyan motoci da auren kyawawan 'yan mata, ba a ce haram ba ne a kanka, amma kar ka mai da hankali a kai ya zama kai ma wai shi ne manufarka. Ba irin wannan ce ta lalata wasu da ake gani malamai ba ne ba, yanzu ga su suke yin abin da muke gani. Kaga mutum yana bin 'yan siyasa wai da shi ake yawon kamfen, wai malami yana wa 'yan siyasa aiki, saboda ya sa idansa akan su ya yi irin rayuwar da suke. Suna hawa mota kaza, shi ma sai ya hau, suna sa irin riga kaza sai ya sa, suna sa irin hula kaza shi ma sai ya sa, gidansu iri kaza ne shi ma sai ya gina irinsa. A haka kake magajin manzon Allah? Na'am. Ina ta bayani, ina ta bayani, ina ta bayani, duk da ba a ce haramun ne a kanka ba, amma kana magajin manzon Allah. Ai kai ka bala'i. Yanzu in tambaye ka, laifi ne a shari'a sarkin Kano ya taho yana tafiya a ƙasa a sabon titi yana cin gyaɗa? To daidai ne kuma yayi? Ballantana wanda ya danne kujerar annabta. Ka danna kujerar annabta kuma ka ce kuma za ka rayu kamar sauran mutane? Ba zai yiwu ba. Akwai wata magana da Abdullahi Umar Ganduje, kaga dai ɗan siyasa ne, yi ta bi kyau, duk da za ka iya cewa yana yin ta ne a fagen abinsu na siyasa. Ana hira da shi akan me yasa ya cire Sunusi.
Ya ce saboda ya cika surutu, maganganu ca-ca-ca-ca, ya cika magana. Ice abin da shi bai gane ba, shi Abdullahi Umar Ganduje yake faɗa, ya ce tun da ka zama sarkin Kano kake enjoying privilege na zaman ka sarki, to zaman ka sarkin kuma akwai wani right ɗinka da zai danne ma, kana gani sai dai wasu su yi enjoying, kai ba za ka yi. Yanzu ni ba kawai zama nake yi a nan wajen nake yi muku karatu ba, amma ba nan matasa suke zuwa suna ta buga ƙwallon ƙafa ba. Yanzu ni ina so nan sai ku zo ku ga nan na yin ƙwallon ƙafa da wando na tiri kwata a nan wajen. Wa na saba? Za saba Allah? Amma daidai ne? Daidai ne? Ba daidai ba ne ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Kathir ya ce bai halatta ya yi haka ba, isa ido akan abin da 'yan duniya suke. Wa daliluhu min alkitabil aziz zahir, ice dalilin wannan maganar a cikin littafin Allah kuma a fili take, ƙwarai kuwa a fili take. Kaje cikin suratul Duha za ga Allah yana cewa walal akhiratu khairul laka min al-ula. Ya Muhammadu, in ji Allah, ka sani lahira ita ce tafi maka alheri fiye da duniya. Ya kai Muhammadu, ya kai magajin manzon Allah, ya kai malam al'ulama warasatul anbiya, ka sani walal akhiratu khairul laka min al-ula. Allah ya faɗa a suratu Ali Imran can ƙarshe, Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun. Wani ɗan jin daɗi ne kaɗan, kada fantamawa da 'yan duniya suke yi ya dame ka. A wani waje Allah Maɗaukakin sarki yake cewa la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan alaihim. Haka Allah yi ta bayani. In ka koma cikin suratu Taha za ka tarar da irin wannan aya. A wannan gaba kuma za ga wani abu da yake faruwa. Akwai wasu malamai da suka ɗibi suka tafi Turai, sai ɗaya daga cikinsu ya tafi da wani yaro ɗansa. Yaro ana ganin mahaddacin Ƙur'ani ne, yana ja ubansa baƙi, ana ganin ya kamata ya biyo hanyar malinta. Yaron nan baban an ce sun je da'awa ne, amma shi sai ya wanka ya sa suit ya je gaban wani gida mai kyau ya yi hoto, ito ina ta tutturawa kawai abin da yake ke. ‘Yan uwa ɗaliban ilimi waɗanda suka karanta littafi ko suke zama a gaban malamai suke ganin irin wannan, sun san wannan ba daidai ba ne a gurin ɗan malami kuma wanda ake ganin ya ɗau titin zama malinta. Sai suke ƙoƙarin su yi inkari cewa abin da kake ba daidai ba ne. Kawai sai ya ga jahilai marasa alaƙa da ilimi, a kawo mana aya ko hadisi da ta haramta, saboda baƙaƙen jahilai. Baƙaƙen jahilai. Yanzu babu wanda ya taɓa yin malinta kamar kafin ku, haka suka rayu. Wa'anda muke cewa muna koyi da su, mu ai salafawa ne, salafus salih, Ahlus sunnati wal jama'a, mu sahabban annabi muke bi, addini bil kitabi was sunna ala fahmi sahaba. Haka sahabbai suka rayu, haka sahabbai. Kuma ya me bambancin ku da 'yan duniya kenan? Me bambancin ku da su? Wannan ba daidai ba ne ba. Mu ji tsoron Allah. Idan addini muke so mu yi addini, idan duniyanci muke so kawai mu ajiye harkar addinin nan mu yi duniyancin. Allah ya sa an gane. Kawai kowa ya bana, ni bana so in ga ana cakuɗa abu. Wallahi in aka yi wani abun, waɗanda suke dangantuwa da addini in suka yi wani abu, wallahi ba dan Allah ya wajabta mana musulunci za mu ba da ta aka yi kowa in ya ga dama ya da tuni na fita na ba musu. Saboda ni ban yadda da rashin standard ba. Saboda ƙarya ku ce ga akan abin da kuke kai, kuma aikin ku ya ringa nuna wani abu daban. To kaga da yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. In dai kai ma malami ne kuma ka yadda al'ulama warasatul anbiya, to ka gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na ga ƴan uwa a yi haƙuri, a nan kamata mu tsaya, mun ƙara.